A rubuta kenan.
A tsara abu, A rubuta shi a wannan ɗin shi yafi, amma ka ce abu a lokaci ɗaya kai tsaye ba zai samu yadda ake so ba gaskiya.
Allah jaruma.
Haka ne.
To yanzu misali, a waƙoƙin nan da kika yi dai, kin kai shekara nawa kina gudanar da harkar ki na waƙa?
Gaskiya aƙalla yanzu na kai shekara 3.
Kina gudanar da aiki na waƙa, kuma an samu nasarori a kanta.
Sosai ma kuwa.
To wane nasarori kika samu yayin da aka ce kina gabatar da waƙoƙi?
Ka san abin sirri ne, akwai nasarori da yawa daga ɓangaren jama'a da kuma ɓangaren yanayin samu na aljihu. Kowane ɓangare dai akwai nasara a kai.
Gaskiya ne.
Da haka sai dai ba abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah godiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara buɗa mana, kuma ya ƙara ɗaukaka mu akan harkokinmu na alkhairi.
To yanzu misali, duk wanda yake buƙatar waƙa, wane mataki ya kamata ya bi?
Mataki na farko shine ya bi ta hannun DZ Hausa TV. Wato mai channel ɗin DZ.
Hausa TV.
Wato Ahmad Safwan DZ Hausa.
DZ, eh.
Idan ta ɓangaren YouTube ne, channel ɗin nan aka ga abubuwa na ake buƙatar waƙa ta. To aka biyo ta hannun DZ Hausa TV Ahmad Safwan.
A yi magana.
A yi magana, zai sanar da ni saboda muna tare da shi.
To yanzu a faɗo lambar wayarsa kenan, ita ce 070 60 74 55 74.
Confirm. Haka ne.
Haka lambar take, ko kuma 08135 0274. Menene ƙarshen ne? Kin san abubuwan ne. Amma dai za mu sata akan
Eh, ya kamata dama a sa shine ma abu mafi sauƙi wanda kawai ko ta ana gani za a iya ɗauka, ba wai wani wahala za a sha.
To ba damuwa, za mu sa lambar waya ga mai buƙatar waƙar biki ko suna ko ta siyasa. Duk wanda kake so ka yi magana, jaruman mu Amina Lawan za ta gabatar da wannan shahararriyar waƙa.
Na gode, na baku lafiya.
To mun gode da wannan 'yar tattaunawa da muka yi da ke.
Kin yarda, na yarda, mun zama 'yan uwa.
Gashi mun so juna da ni da kai mun yi kama ɗaya.
Mu ɗaura baza, wasu kuma su nannaɗe zanzaro. Kusa gida hannu ku sanya awarwaro.
Ku ɗaura maza, wasu kuma su nannaɗe zanzaro. Musa gida hannu mu sanya awarwaro.
Ah, na yarda da ke, ƙauna ta warke, kam kam kar ki sake. Kin yi fice 'yan mata, ni ke na fi so 'yar gata.
Ku ɗaura maza, wasu kuma su nannaɗe zanzaro.
Kusa gida hannu ku sanya awarwaro.
Albishirin ka na ce, an ce ka zo zance. Umman mu baba ya ce, wane ne zaɓi na? Ni kai na ce ɗan gata.
Ki.
Sannan zuciya za ta huta. Na zamo angon kike kuwa ki zamo matata. Wai dube sahiba, baki ce mini komai ba.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini, DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi, kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series, wato masu dogon zango, da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki, da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Amina Lawan. Ku ci gaba da kallon tashar mu ta DZ Hausa TV. Sannan ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa. Na gode. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koda wannan channel ɗin. To, abin da yasa nake ta koda wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke, da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya, kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana.
Baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ka dai, kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.
Mai sauraro, ka bi ni, saƙa nake ta yi ma a dunkule. Akan DZ Hausa TV, saƙar maso sakan sa a sakale. Naji 'yan Nijar da Ethiopia suna batun mata a hankali. Chad, kamar da Ghana, na ji suna faɗin babu daƙile. Yau ƙasar mu Najeriya ma suna ta murna da walwale. Da zuwan wanta tasha DZ Hausa TV da kuje.
Sai na aure ki sannan zuciya za ta huta. Na zamo angon kike kuwa ki zamo matata. Wai dube sahiba, baki ce mini komai ba.